لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ما بعد أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Al-Muharram, watan ɗaya, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 30 ga watan bakwai a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 114 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al-Allama Abdul Azim Al-Badawi, Allahu yarhamu. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan cikin Kitabul Jumu'a, littafin da ke magana akan sallar Juma'a. Mun yi bayani akan cewa wajibi ne akan kowanne musulmi ya dinga halatta sallar Juma'a, kuma mun kawo aya da ke cikin suratul Juma'a, aya ta 9, da Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sannan mun kawo hadisin Tariq dan Hishab daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Juma'a haƙƙi ne akan dukkanin wani musulmi ya je, sai dai mutane guda huɗu. Na farko, bawa wanda aka mallake shi. Na biyu, matar aure. Na uku, yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Na huɗu shine mara lafiya wanda bai iya tashi ya je shi. Banda waɗannan mutane guda huɗu, duk ɗan adam musulmi wajibinsa ne idan aka ce yau Juma'a ya je a yi sallar Juma'a da shi. Ina fata an gane. Akwai magana akan matafiyi, ita ma malamai sun tabbatar da cewa ba wajibi bace a kansa, musamman idan inda yake din bai da halin da zai tsaya ya samu sallar Juma'a din. Ina fata an gane. Mun yi magana akan cewa idan mutum yana tafiya sai ya ga ya iso wani gari, kuma sai ya zamanto isowarsa wannan garin daidai lokacin ya ga ana ƙoƙarin yin sahu ko ana ƙoƙarin tada huɗuba, to wajibinsa ne ya tsaya a yi sallar Juma'a tare da shi sannan ya wuce. An gane? Amma misali Juma'a ta kama ka kana jirgin ƙasa ko kana jirgin sama, ai kaga ba za a ce ka sako ka zo kai bai, saboda yanayin da kake ciki ba zai baka damar haka ba. Ko kuma Juma'a ta zo lokacin kana dokar jeji, babu gida gaba babu gida baya, ba yadda za a yi ka samu wani guri ka tsaya ka yi, to ta sauka a kanka kamar yadda malamai suka tabbatar da haka. Yau za mu tashi alhafu alaiha, wato kwadaitarwa dangane da alheri da falala na ainihin wato sallar Juma'a. An Abi Hurairata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man igtasala thumma ata aljum'ata fa salla ma qaddara lahu thumma ansata hatta yafruga min khutbatihi thumma yusalli ma'ahu غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى وفضل 3 أيام. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. كمر من يوانا بابا معيكم أوكي من يشكو التحذير من التهاون منها، واتو tsoratarwa dangane da wulaƙanta Juma'a. An Ibn Umar wa Abi Hurairata annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu ala a'wad minbarihi: la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'ati aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min al-ghafilina. At-tahdhiru min at-tahawuni minha, wato tsoratarwa da firgitarwa dangane da wulaƙanta sallar Juma'a jama'a. Tsoratarwa da firgitarwa dangane da wulaƙanta Juma'a. Haka kawai mutum ya ƙi zuwa sallar Juma'a, ba wani uzuri na tafiya, ba uzurin rashin lafiya, ba uzurin mace ne shi, ba uzurin kaza, ina fata an gane.
To akwai tsoratarwa. Hadisin Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da hida Abdullahi dan Umar suka ce sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ala a'wadi minbarihi, wato akan ginshiƙan mimbarin shi, akan filolin mimbarin shi, akan kololuwar mimbarin shi. Ina fata an fahimta. Yana cewa la yantahiyanna aqwamun, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumu'at, ko dai wasu mutane su daina wulaƙanta juma'a, su daina wato cin zarafin juma'a, su daina wasa da sagegeduwa da sallar juma'a. Ina fata an gane. Aula yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah madaukakin sarki ya rufe zukatansu. Ina fata an fahimta. An gane magana da kyau ko? Wa qalu qulubuna gulf bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah ya ce suka ce zukatanmu a kulle suke. Allah ya ce a'a, na rufe su ne, bal taba Allahu alaiha. Allah ya ɓame zukatan ne, ya rufe su. Ina fata an fahimta. Bi kufrihim, saboda kafircinsu. Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani in ba kaɗan daga cikin su wasu suke dawowa hayyacinsu su yi imani da Allah. An gane magana da kyau? Wa qalu qulubuna gulf, suka ce zukatanmu a ɓame suke, a rufe suke, wai suna wa Allah izgilanci, wa'azin ma da ake ba sa ji. Na fata an gane. To Allah, manzo Allah ya ce ko dai su daina wulaƙanta da cin mutuncin juma'a, ko kuma Allah ya ɓame zukatansu sannan kuma su zamanto daga cikin rafkanannu. Ina fata an fahimta. Ina fata an gane. To Allah idan ya ga dama sai ya ɓame zukatansu zamanto cikin rafkanannun mutane wanda ba sa hankalta. Kaga wannan ya nuna uquba, mutum yana wasa da juma'a to daga ƙarshe zai zama lalatacce, zai zama tambaɗaɗɗe, zuciyarsa za ta rufe. Ina fata an gane. Za a wayi gari bai fahimtar abubuwa, bai imani da Allah, baya gane karatu, baya fahimtar rayuwa, komai nasa zai zama a burkita saboda Allah ya ɓame zuciyarsa, Allah ya rufe zuciyar. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sa'annan zukatansu suka ainihin wato rufe, suka ƙeƙashe, suka bushe, suka zama kamar duwatsu, har ma sun fi duwatsu ƙeƙashewa da bushewa. An gane magana da kyau ko? Wa an Abdullahi anna nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala liqaumin yatakhallafuna 'anil jumu'ati laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi thumma uharriqa ala rijalin yatakhallafuna 'anil jumu'ati buyutahum. Daga Abdullahi, aka ce Abdullahi aka yi shiru, malamai suka ce Abdullahi dan Umar ake nufi. Annan nabi sallallahu alaihi wasallama qala liqaumin, annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa wasu mutane, yatakhallafuna 'anil jumu'a, an gane, wanda suke watsar da juma'a, suke fatali da ita, suke juya mata baya. At-takhalluf shine mutum ya juya wa abu baya ya ƙi sa. Ina fata an fahimci magana. Mutum ya ƙi yin abu, gashi an ce ya ƙi, shine at-takhalluf. Yace laqad hamamtu, na yi niyya, na yi godo, na kudirci aniya, an amura rajulan, da umarci wani mutum daga cikin sahabbaina, yusalli bin nas, ya ja mutane sallah, thumma uharrika ala rijalin, sannan in je in banka wuta a gidajen mutanen da ya takhallafuna anil jumu'ati buyutahum, banka wa gidajen waɗanda suke barin juma'a wuta. Ina fata an fahimta. Annabi magana ta girma, ya ce wallahi na yi niyya, na ƙudurci aniya in ce Abubakar wuce kai jam'i, Umar wuce ka ja mutane sallah, ni kuma zan ɗauki bakin wuta da ashana da fetur in zagaya cikin Madinan nan, duk inda na je na samu wani yana gida ya ƙi ya fito sallar juma'a, in banka wa gidan wuta kawai. In ji manzan Allah jama'a.
A ga rahin juma'a zuwa juma'a ba karamar masifa ba ne. Mutum da gangan ya ƙi zuwa sallar juma'a haka kawai. Annabi ya ce to ina dab da in sa wani ya ja sallah, su kuma in je gidan in banka musu wuta. Wa an Abil Ja'di ad-Damri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man taraka thalatha juma'in tahawunan biha taba Allahu ala qalbi. Daga Abil Ja'ad ad-Damri, Allah ya ƙara wa Abil Ja'ad ad-Damri ya haɗa mu da shi a aljanna. Yace lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama qala ya ce man taraka thalatha juma'in, duk mutumin da ya bar juma'a guda uku tahawunan dan wulakanci, ba uzuri, ba larura, ba rahin lafiya, ba tafiya ba, ba komai ba, ya ƙi zuwa juma'a ɗaya, biyu, uku, taba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa. Ina fata an fahimci magana. Zai rufe zuciyar gaba ɗaya, ya zama ba ta imani, ba ta yadda da ƙaddara, ba ta yadda da Allah, ba ta gane gaskiya, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza. Haka kawai. To wallahi akwai wanda na gani jama'a, san da ya wata 4 baya sallar juma'a, juma'a 8 baya zuwa, kuma wallahi babu uzuri komanda, haka kawai. Ko wanda zaka ga suna cewa aiki ne ya hana su zuwa, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, ta kawo uzurin da aqbahu min dhanbin, uzurin da yafi laifin da suka aikata muni ma. Kaji uzurin ma, kaji kaman ka gaure mutum da mari wallahi, dan bai kai a ce ya zama uzurin da zai hana shi zuwa ina ba, zuwa juma'ar ba. To gashi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a duk mutumin da ya ki zuwa juma'a guda uku a jere, juma'a uku ya ƙi je haka siddan ba gaira ba sabab, to Allah zai ɓame zuciyarsa, babu shi babu fahimtar Allah da Annabi. Shi yasa amin amin, yasa wani kaga kana tamar nasiha ya ƙi yadda, kai ta jan kunnensa ya ƙi jawuwa, kai ta faɗa masa magana da za ta amfane shi ya ƙi ɗauka, ka rasa meye dalili. Wallahi wani laifin yayi wa Allah, Allah ya rufe zuciyarsa ya gagara fahimtar abin da ake gaya masa. Shine kawai. Wani ya tunkari abin da zai hallaka shi, kana ta ƙoƙarin nuna mar wannan fa abin halaka ne, haka ne ko ba haka ba, wannan abin fa matsala ne, kulfa, wallahi sai mursi sai ya ce shi ba zai bari ba, sai yayi. Wallahi kar kai mamaki wani abu yayi wa Allah na irin waɗannan laifuffukan, sai Allah ya ɓame zuciyar ya hana shi fahimta. Shi yasa wani sai ka bar shi kawai, ba yadda za ka yi da shi, Allah ya riga ya rufe zuciyar shi. Fallazina kafaru qulubuhum qasiyatun, Allah ya ce kafirai zukatansu ƙeƙasassu ne, ba sa gane gaskiya, ba sa fahimta, duk yanda za ka yi da su ba za su fahimta ba. Walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-insi wal jinni, sai ce me lahum qulubun la yafqahuna biha. Hakika mun tsirarwa da wutar jahannama, mun halitta wutar jahannama da yawa daga cikin mutane da aljanu. Babban abin da ya kai su wannan shine suna da zukatan da ba sa taɓa fahimtar gaskiya da ita. Duk yadda za ka yi da su ba za su fahimta ba. To me ya jawo musu wannan shine aikin barna da suka aikata, sai Allah ya ɓame zukata. Ila wali rasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yaqulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah yana iya sha makance tsakanin mutum da me da zuciyar shi. Allah ya sauwake. Yasa an ce ma abu kaza ne sunna ne, abu kaza farilla ne, abu kaza wajibi ne, kai ƙoƙari ka kiyaye. Saboda rashin kiyayewar zai iya jawo maka matsala da Ubangiji, sai Allah ya ƙara tankaɗa ka kai gaba. Na fata an fahimci magana. Sai Allah ya tankaɗa ka. Amma idan kana kula da dokokin Allah, in Allah ya saka ka abu za ka yi, in ya hana ka za ka hannu, to sai ka ga kan cewa duk abin da aka zo aka yi ma bayani, sai ga kana fahimta, kana aiki da abun, kuma kana gane ina ka dosa, kana kuma fahimtar menene matsayin abu. Amma in ka ƙi ka fahimta, to lalle kuwa Allah zai abun nan zai ainihin wato ƙara maka ƙin yarda da abin da ƙin imani. Yasa ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wanda duk yayi wa annabi karan tsaye bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya ƙiya ba abin da aka ce na shari'a, Allah ya ce to abin da ya jibunta wa kansa mu ma za mu jibunta mar, ma'ana za mu agaza mar wajen ƙara kangarewa. Shine nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Yasa wani da kake ga an yi an yi da hiya ya bari, an yi an yi da hiya ya gane, an yi an yi da hiya ya fahimta, an yi an yi an ja kunnen sa ya fahimci inda bala'i yake. Eh, wallahi ka rabu da shi kawai, yayi wa Allah wani abu ne sai Allah ya bame zuciyarsa sai gagara fahimta. Amma wallahi duk mutumin da zuciyarsa akwai haske, zuciyarsa akwai imani, zuciyarsa akwai takawa, zuciyarsa akwai biyayya ga Allah, kana fara bayani kafin ka isa ma zai ce na gane wallahi, kafin ka isa. Yasa ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nurin. Wanda duk Allah bai sanya mara hasken fahimta da hasken imani a zuciyarsa, babu inda zai samu wannan menene wannan hasken. Waqtuha, menene lokacin juma'a ko yaushe ne lokacinta? Na'am, okay. To wa an Usama bin Zaid an annabi sallallahu alaihi wasallam qala man taraka thalatha jumu'atin min ghairi udhrin kutiba min almunafiqina. Shikenan, abin ya zama aiki kuma ya ƙara girma. Daga Usama dan Zaid ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka thalatha jumu'atin, wanda ya bar juma'a guda uku, min ghairi udhrin, ba wani uzuri, ba wani dalili, haka kawai yake je juma'a har guda uku a jere, kutiba minal munafiqina, za a tabbatar da shi cikin munafikai, za a rubuta shi cikin munafikai. To kaga ai daga nan magana ta ɓaci. Kuma munafikai fa sun fi kafirai bala'i, ko azabar su ma a lahira Allah ya ce daban ce, innal munafiqina fi darakil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Tare da cewa munafurci kala uku ne, akwai munafurci al'aqadi wanda yake da alaka da aqida da kuma kudircewa a zuci, kin ya kudirce kin musulunci a ransa tare da bayyana shi a baki. Duk inda aka yi nasara a musulunci yana bakin ciki da takaici, duk inda musulunci ya nasara kuma yana jin haushi, duk inda musulunci ya faɗi yana jin daɗi. To wannan munafurci ne wanda yake mai na aƙida. Mai wannan munafurcin shine wanda in ya shiga wuta ba zai fita ba, amma wanda in ya zo magana zai ƙarya, in yi alƙawari zai saba, ko in aka bashi amana zai ci amana. Munafiki ne shi ma, amma ba munafurcin da yake fitar da shi daga ina ba, daga musulunci ba. An gane maganar da kyau ko? To wannan shine waqtuha, lokacin juma'a yaushe ne ake yin ta? Malam Abdul Azim Al-Badawi ya ce waqtuha waqtuz zuhri, lokacin juma'a shine lokacin da ake sallan menene? Azhar. Ana yin sallan azhar daga rana ta raba daga ina? Daga tsakiya. Amma wa tajuzu qablahu, sai dai ita juma'a tana halatta kafin lokacin me? Azhar. Aka yi ta 11 ko 10:30 ko 12 ko 11:30 ko 9 ko 9:30 ta yi. Ta yi. Na fata an fahimci magana. Eh, shi karatu ba ka faɗa mutane sai an zo gurin. Haka mu tsarin mu yake. Duk hayaniyar da za a yi ta yi a yi a su malam a social media, su malam wani suna ta, to mu ba za mu ce ko ba sai karatu ya zo. Kuma in karatu ya zo sai mun gurza shi. Ina fata an fahimci magana. Yawwa. So don haka malam ya ce wa tajuzu qablahu, tana halatta kafin lokacin azhar. To kafin lokacin azhar shine 11 da wani abu zuwa 12 ko 10 da wani abu. Ka je ka karanci, ka ɗauki littafin al-ajwibatun nafi'a an as'ilati lajnati masjidil jami'a na Muhammad Nasiruddin Albani, wanda tambaya ne aka yi masa daga masallacin Madinar Annabi Muhammadu akan lokutan juma'a da yadda ake yi. Sai ya ɗauki alƙalaminsa mai albarka sai ya rubuta littafi, sai ya saka masa al'ajwibatun nafi'a, amsoshi masu fa'ida masu amfani, an as'ilati lajnati masjidil jami'a, game da tambayoyin da kwamitin masallacin manzon Allah suka yi mishi. To a wannan littafi ya kawo hadisai ƙarara wanda suke nuna halaccin yin juma'a kafin rana ta yi menene, ta yi zawali. Shine 11 da wani abu, 10 da wani abu, 9 da wani abu. To wannan nan hadisan ne irin su Malam Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah ya musu rahama, suka nemi ɗabbaƙa shi a aikace, sai aka dinga rigima da su. Su suna so su ɗabbaƙa saboda sun karanta ya tabbata. Su kuma sauran mutanen gari ba ma ce jahilan gari ba, mun ga dama kuma mu loda musu. Ya to tunda baka sani ba ka jahilci abin kenan ko? Su kuma suka ce san ba za ta sabu ba. To abin mamaki shine mutumin da masallacinsa ne, ɗalibansa ne, shi ya karanto abin ya ce zai ɗabbaka, kai me naka a ciki? Sai ka tafi inda in ka ji baka gamsu ba, sai ka tafi inda ka gamsu ka je kai sallar ka a can. Kuma bai ce kullum haka zai dinga yi wa mutane sallar juma'a ƙarfe 9:30, ƙarfe 10, ƙarfe 11 ba. A cewa ya tunda ya halatta to wataran zai dinga yin haka. Irin su Malam Idris Abdulaziz Bauchi, ina fata an fahimta, aka yi ta dambarwa a ƙasar nan, ƙarshe dai dole aka haƙura aka rabu da su. An gane magana da kyau ko? So karatun yana da tushe, yana da asali, ba son zuciya suka faɗa ba, ba wai abin da suka zo da hi ba hi da asali ba ne ba, yana da asali a musulunci, amma cewa aka ya halatta, ba an ce wajibi ba ko dole ba, ko ba an ce a doge akan haka ba. Ina fata an gane. To haka magana take. To idan ka ɗauki wannan ma'anar, shikenan baka da rigima da kowa, baka da rigima da kowa. Ai misali akan kiran sallah guda biyu ranar juma'a, mu yanzu ai kun ga mu yanzu kiran sallah guda nawa muke yi? Guda ɗaya muke tak, saboda shine ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad. Duk masallacin juma'a da suke kira guda biyu, wallahi summa tallahi bid'a suke, ba sunnar manzon Allah ba ne ba. Shine gaskiyar magana. To alhamdulillah, tun Allah ya ji kan rai shi malam Alhaji Abubakar Yaya Arabi yana raye, wanda ya gina masallacin nan. Da aka zo aka yi magana akan abun, ya ce min malam me ya tabbata, kira ɗaya ne ko biyu? Na ce kira ɗaya. Ce malam aje a ci gaba da yi kawai, a daina yin na biyun. Tun daga nan ga su baba mana, ga su komanda, duka muka zauna muka ittifaki, tun da ya tabbata shi ne sunna, muka ce kawai shi za mu ci gaba da yi. Shikenan. To kai in ka ci namu bai ma ba, can ne ma, to mun ce dole dama sai ka zo nan? Da ba mu ce ma sai ka zo nan ba. Ina fata an gane magana. Sai ka je inda ka je, amma dai ka sani wannan shine sunna. So mu sani cewa yin sallar juma'a kafin rana ta yi zawali 11 da wani abu, 10 da wani abu, ya tabbata a sunnar manzon Allah. In mun ce ya tabbata, ba muna cewa mu dawo yin sallah a wannan lokacin ba ne ba, a'a, ba muna cewa dole haka za a dinga yi a masallacin ba, ka dai san akwai haka. Fa'idar sanin haka na farko, ta iya yiwuwa wani juyin juya hali ya kai ka wani masallaci ka samu suna irin wannan, haka ne ko ba haka ba? To kar ka zama daskin dari'i, ya zama baka san abun ba, ka dinga kallon su wasu irin mutane, su ma suna ma kallon wasu irin mutane, wani irin mutum. So ka san abu ne tabbatacce. To kuma tunda cewa aka ya halatta, mun ga dama mu yi, mun ga dama ba sai mun yi ba, ba shikenan ba, sai mu ci gaba da yadda aka saba, ba wani abu a ciki, amma dai ka sani tabbataccen abu ne. Jama'a ina so mu gane akwai bambanci tsakanin ka yarda abu ya tabbata da kuma dole sai ka yi mai sai ka yi aiki da shi. Ga misali ƙararra wanda zaka fahimta, rukunan musulunci guda nawa ne? Guda biyar ne. Ka yarda da su duka ko baka yarda da su ba? Akwai wanda baka aikata ba ko babu? Musuluncin ka yana nan ko baya nan? Yana nan. Wani ko iyafar bai taba zuwa ba, amma ya yarda daga cikin rukunan musulunci akwai aikin hajji ko? Haka ne ko ba haka ba? To shikenan, dan baka taba aikata ba sai a ce musuluncin ka baya nan? To abin da mutane suka kasa ganewa, akwai bambanci tsakanin na yarda abu kaza ya tabbata a sunna ko a musulunci da kuma lalle sai na aikata. Aikatawar tana faruwa ne idan damar aikatawa ta faru a aikata. Akwai abin da yake wajibi ne sai an yi shi ma, da ba kowanne ba ne aka ce sai kayi, sai idan ka samu menene damar yin sa. Man istata ilaihi sabila. Zakka tana cikin rukunan musulunci ko ba ta ciki? Yanzu idan muka ce masu zakka a masallacin nan su miƙe, dan Allah su ne mafiya yawa ko su ne mafiya karanci? Su ne. Kaji wai mu ne kaɗan, har da kai ai komanda.
Su ne kaɗan, sauran duk ba sa yi. Musuluncin su yayi ko bai yi ba? To ina so mu gane irin wannan abubuwan ba wai abu ne na tada hankali da jijiyar wuya. Tunda ya tabbata ya tabbata, amma aikatawa ba lalle sai mun aikata sannan muka yadda ya tabbata ba. In mun samu damar aikata za mu aikata, mun yadda kuma ya tabbata. To akwai abubuwa na sunnoni da yawa. Yanzu misali, sallah da takalmi sunnar Annabi Muhammadu ne. To amma dan baka taba yi ba shikenan kai ba Ahlus sunna ba ne ba. Ya tabbata, karanta Bulugul Maram tare da sharhin sa Subulus Salam na Al-Amir San'ani, musamman ya kawo hadisan a jere kuma yayi bayani yayi sharhin su. Kai har Annabi gaya wa sahabbai yayi, ya ce idan kuka zo masallaci ku dinga sallah da takalman ku. Yace domin Yahudawa ba sa sallah ko ba sa ibada su da takalman su a kafafunsu. Kai cewa yayi ma khalaful Yahuda, ku saba wa Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim, domin su ba sa sallah da menene din su. Kaga kenan in zaka saba musu kai kuma kai sallah da menene ɗinka? Takalminka. To amma ya halatta kuma kai ba mai ba takalmin. To sai ka ɗauki ɗaya ka aikata, sai a ce baka yarda da ɗayan ba, ko sai a ce sallar ka ba ta yi ba dan baka yi aiki da wancan ba. Ba haka al'amura suke ba. So saboda haka sallar juma'a ya tabbata a yi ta kafin rana ta yi zawali. Hadisai sun zo akan haka rututu burjik, ba wai hadisi ƙwaya ɗaya ko biyu ba. Ayyukan sahabbai ya nuna haka. Ina fata an fahimci magana. Kai an taɓa kai ƙarar wani daga cikin sahabban Annabi Muhammadu, in ban manta ba Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas, zuwa ga wani babban sahabi cewa ai yau yayi mana sallah kafin rana ta yi zawali. Wanda aka kai wa ƙarar sai ya ce kai baka san Abdullahi dan Abbas sahabin Annabi Muhammadu ba ne ba? Na biyu kuma kai baka san Abdullahi dan Abbas malami ne cikin sahabbai ba, ma'ana ba zai aikata jahilci ba. Ina fata kun fahimci magana. Ya wartake shi, ya kore shi, ya ce masa tashi ka bani guri. Sahabin Annabi kuma malami, ba wai wanda bai yi karatu a cikin su ba, kuma sannan ka kawo ƙararsa dan yayi wani abu, ai ya kamata ka kyautata mar zaton cewa ba zai yi jahilci ba ko ba zai yi son zuciya ba. Yanzu mu ɗauko matsalar idan juma'a ta haɗu da ranar menene? Ranar idi. Sai hadisai suka zo akan cewa in ka ga dama in ka je juma'a, abu da in ka je idi kar ka je ina? Juma'a. In ka ga dama kuma ka je idi sannan ka je menene? Juma'a. Sai wanda ya ga dama ya je idi sai ya kwanta a gida ya ce shi huta zai yi, ba zai je mai ba juma'a ba, sai a zarge shi. Da wanda ya je da wanda ya ki zuwa dukkansu sun aikata sunnar waye? Manzon Allah. To irin waɗannan abubuwan yana da kyau mu gane. Dan haka da wanda ya sallar juma'a kafin rana ta yi zawali da wanda ya sallar juma'a bayan rana ta yi zawali, dukkansu sun yi aiki da menene? Da sunnar Manzon Allah. Ba wani abin ta da hankali ko ta da jijiyar wuya, ko kuma ka ce wani abin da ya ba daidai ba ne, ko kuma a yi ta dambarwa a social media, ko kuma a ce wani ya aikata kaza, ko kuma ka kakare. Yau idan ka zo ka ce za a yi sallar juma'a ƙarfe nawa? Karfe 9 ko ƙarfe 9:30 ko ƙarfe 10, sai hukuma ta ce bata yadda ba. Dan Allah bari in muku tambaya, shin da maslahar a zauna lafiya da hukuma da kuma ka kakaba wa kanka cewa sai ka yi wannan menene sallar, a zo a samu rigima, a kama ɗalibanka a kulle, kai ma a tattara ka a kai ka police? Ina fata an fahimci magana. Da Allah wace maslaha tafi? Hakuri shi yafi. Haka ne ko ba haka ba? Tunda an ce maka da wanda kai da wanda baka yi ba duk ya tabbata. Dan me yasa to ba za ka hakura ba sai ka yi rigima da hukuma, sai ka yi rigima da suwa ne, sai ka ce suwa ba akan sunna suke ba? Ba wani abin da zai sa a yi haka. To mas'alar mas'ala ce mai saukin fahimta, amma sai mutum ya zo da zafin kai ya ce dole shi sai an yi kaza. To gaskiya ba daidai ba ne. Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu. Da haka yake cewa a waqtuha, lokacinta, yake cewa waqtuha waqtu zuhuri, lokacinta lokacin azahar ne, wata juzu qablahu, amma tana halatta a yi ta kafin lokacin azahar. Sai kawo hadisi ya ce an Anas bin Malik annan nabi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli aljumu'ata hina tamilu shamsu. Ka gani? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallar juma'a daga Anas dan Malik hina tamilu shamsu, lokacin da rana ta karkace daga tsakiya. Kaga sai kawo maka hadisin da yake nuna annabi yana yin ta lokacin azahar bayan rana ta karkace. وعن جابر بن عبد الله أنه سئل متى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الجمعة؟ قال كان يصلي ثم نذهب إلى جمالنا فنريحها حين تزول الشمس.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah, yusalli, yayi mana sallah, thumma nadhhabu ila jimalina, sannan sai mu tafi zuwa ga raƙumanmu, fanurihuha, mu je muna hutar da su, muna ba su ruwa, muna hutar da su, muna kwantar da su su huta. Hina tazulu shamsu, bayan haka ta kasance ne sannan kuma rana take gushewa daga ina? Daga tsakiya. Ku lura da magana. Yace mun kasance, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, annabi ya kasance yana yi mana sallah, thumma nadhhabu ila jimalina, sannan mu tafi zuwa ga menene? Raƙumanmu. Wato bayan an yi sallar ne sannan mu tafi zuwa ga raƙumanmu, mu je muna hutar da su. Thumma tazulu shamsu, bayan duk waɗannan abubuwan sun faru sannan ranar take gushewa daga ina? Daga tsakiya. Kaga kenan an yi sallar juma'ar tun irin 9 da wani abu ko 10 da wani abu ko 11 da wani abu, har sun je sun kwantar da raƙuma, sun ba su ruwa, sun yi kaza, sannan sun dawo gida, sannan sai ranar ta gushe daga ina? Daga tsakiya. Haka hadisin ya zo. Sannan ranar ta yi zawali. Kun gane magana da kyau ko? To a ƙarƙashin wannan sai nuna an yi sallar tun kafin rana ta yi zawali. An yi sallar, sun yi hutar da raƙuma tun kafin rana ta yi zawali, sai bayan an yi sallar sun je sun hutar da raƙuma, sannan rana ta yi menene? To wannan shine. To idan baka fahimci irin wannan ba, to sai ka zo kai ta rigima, ai ta rigima da kai, kuma babu abin rigima a ciki. Ni ban ga abin rigima akan abin da ya tabbata sunna guda biyu, dan kayi wancan baka yi wancan ba, ai ta rigima da kai, babu. Saboda haka in lokaci ya bayi wataran za mu zo da wancan littafi da nake gaya muku, domin wani abun mamaki, wallahi wannan littafin na mallake shi kusan shekara 15 ko 17 da suka wuce. Kai daga ganin littafin na ɗauko shi za ka ƙada tsohon littafi ne, bugunsa tukunna in ka gani sai ya burge ka, takaddunsa kamar ka haɗa takaddu guda biyu kauri, saboda tsabar kwalitinsa ba irin bugu na yanzu ba. To tun lokacin ni na mallaki littafin kuma na karanta waɗannan matsalolin, alhamdulillah muka fahimce su cewa lokacin juma'a lokaci ne guda biyu, ko dai a yi ta kafin zawali ko a yi ta bayan zawali, kuma ya tabbata duka a sunnar Manzon Allah. Al-khutbatu, khutbar juma'a. An Ibn Umar qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu yawm al-jum'ati qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu, qala kama yaf'aluna al-yawma. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya hada mu da dan Umar a Jannatul Firdaus, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu yawm al-jum'ati yakhutubu qa'iman. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi wa mutane khutba a ranar juma'a me? A tsaye. A tsaye annabi yake huɗuba, thumma yajlisu, idan yayi rabi sai ya zauna. Ko thumma yaqumu, sannan sai ya sake tashi. Qala ya ce kama yaf'aluna al-yawma, kamar yadda mutane dai suke aikatawa ɗin nan yau, to haka annabi yake. In yayi rabin khutba sai ya zauna ya huta, sannan sai ya tashi sai ya ci gaba. Ana kiran wannan jilsatul istiraha zaman hutawa, amma maganan gaskiya zama ne na sunnar Manzon Allah. Sannan kuma malamai suka ce in ba larura ba, ba a so liman ya hutuba a zaune gaba ɗaya, sai idan akwai larura. Misali ya fara sai wata rashin lafiya ta kama shi, ko jiri ko wani abu, babu laifi ya zauna ya karasa hudubar a zaune saboda wannan larurar. An gane? Wannan babu laifi, amma in dai lafiya kalau to an fi so liman ya hutubarsa a tsaye. Idan ya yi rabi sannan sai ya zauna, in ya zauna ya ɗan huta na minti na saƙon kaɗan, sannan sai ya tashi kuma sai ya ɗora a inda ya tsaya ko? Wahiya wajibatun, ita khutuba wajibi ce, limuwazabati ahi sallallahu alaihi wasallam alaiha, saboda annabi ya dimanci yin khutuba a rayuwarsa. Wa adami tarkihi, kuma annabi bai taɓa barin huɗuba ba, tarkihi laha abadan. Ma'a qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Wannan ka karanta Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a ku yi sallah yadda kuka ga ina yi, kuma daga cikin sallar sa yana yin sallar menene? Yana yin sallar juma'a. Abin nan yana yin khutba ainihin wato a cikin sallar juma'arsa. ‘Yan uwa, za mu dakata anan, za mu tashi hadiyu fil khutbati, amma kafin mu rufe, muna da sauran lokaci, kafin mu rufe wasu maganganu nake so na yi akan matsalar da ta shafi wannan zanga-zangar da ake ƙoƙarin yi. Ba za mu yi shiru ba fa, wallahi ba za mu yi shiru ba, saboda a amin sun amin malam, saboda mun alhamdulillah mun hango danja, kuma dole mu haska wa mutane. Ko mutum ya yi zagi, ko ya yi ashariya, ko ya faɗi bakar magana, ko me zai faɗa ya faɗa, ya jima ma bai faɗa ba. Na fata an fahimci magana. Wannan littafi da ke gabana sunansa Alwajiz fi aqidati salaf salih Ahlus sunnati wal jamaa. Alwajiz, mai takaitawa, fi aqidati salaf salih, cikin aqidar salafus salih, yace aqidar Ahlus sunna wal jamaa, sunan littafin kenan. Wannan littafi wanda yayi idadin sa wato fadilati Sheikh Abdullah bin Abdul Hamid Al-Athari, babban malami ne na aqida, babban malami ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan littafi, tun daga shafi na 165 har zuwa shafi na 167 da 8 har zuwa shafi na 180, ina fata 170, an gane, yayi babu ya sa masa wujubu ta'ati wulati umuril muslimina bil ma'ruf, wato wajabcin dole a yi wa shugabanni da'a, ba a saba wa shugabanni ta hanyar ai fito na fito da su saboda zaluncin su. Wannan ka sani, in dai kai Ahlus sunna ne, to wannan shine aqidar Ahlus sunna. Ba a fito na fito da shugaba saboda yayi menene, yayi zalunci. Da Allah jama'a, duk zaluncin shugaba, akwai zalimin shugaban da ya irin na Fir'auna? Babu. Amma da mutanen Annabi Musa suka zo suka cewa Annabi Musa, ya zami da Fir'auna? Annabi Musa ce musu yi, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, ista'inu billahi wasbiru, ku nemi agajin Allah, ku yi haƙuri. Me suka ce masa? Suka ce qalu udhina min qablu an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Wannan mutumin fa, wannan mai mulkin fa, ya cutar da mutum kafin zuwanka Allah ya turo ka, yanzu ma da Allah ya turo ka bai daina cutar da mu ba. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Ci a'a, ku ta addu'a, idan Allah ya ga dama sai ya hallaka makiyinku, amma magana ku fada da shi ko fito na fito da shi, ni ban gani a cikin littafi na ba, in ji Annabi Musa. To akwai zaluncin da ya wuce na Fir'auna? Amma Annabi Musa aka yi dinga bawa al'ummar sa haƙuri cewa su yi haƙuri, kar su ce za su fito na fito da Fir'auna. Wannan kafiri ne, cewa yayi ma ana rabbukumul a'la, amma Qur'ani ya hakaito mana cewa Allah bai ba su da Annabi Musa bai ba su damar fito na fito da shi ba. Amma ranar da Allah madaukakin sarki ya ainihin wato game al'amura sun kai inda suka kai, da Annabi Musa ya yi addu'a da hi da mutanensa akan Fir'auna, Allah a take ta masa qad ujibat da'awatu kuma fastaqima, an karɓa muku addu'ar ku, kawai ku tsaya ku tsayo akan addinin Allah, kar ku damu, zan yi maganin shi. Wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamuna, kar ku ba hanyar wanda ba su da ilimi, jahilai, kar ku ba hanyar su. Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra, mu da kanmu muka tsiratar da banu Isra'ila kogi, muka ce kukan ku ƙetare, ku bar mu da wannan munafikin, zan yi maganin sa yau. Baka ankara ba malam, sai ga Fir'auna yana nutso a cikin ruwa, Allah ya masa mutsu mutsu. Shi da kansa ya dawo yana cewa la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Ba na yarda ba wanda ya cancanta abotawa sai kai Allah, ni ma musulmi ne yau. Allah ya ce masa al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafiluna. Allah Fir'auna ya ce na yi imani ya Allah, ba wanda ya cancanta abotawa sai kai. Allah ya ce yanzu kenan Bayan duk barnar da kai da iskancin da kai a duniya, yanzu ne zaka ce ka yarda da mu, zaka yi abin da ya kamata? To yau dai za mu tserar da kai da gangan jikinka, mu kashe ka, mu kashe tawagarka, kuma mu bar gangan jikinka don ta zamo aya ga waɗanda za su zo a bayanka. Duk azzalumin mai mulki sai ya san waye kai, kuma sai ya san yadda ka kare. Jama'a, labarin yadda Fir'auna ya kare ya zo wa al'ummar mu ko bai zo mata ba? To haka Allah dama ya faɗa. Sai na ba da labarin ka yadda kai da hegantakar da kai da kuma yadda na gama da kai. To babban abin da ya sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, ya ce musu, innakum satarauna, wallahi za ku ga wulakanci da cin mutunci. Satarauna asaratan, za ku ga babakere da handama, za a yi ta wawashe dukiyarku a hana ku sakat. Sahabbai suka tambayi manzon Allah suka ce, to in irin wannan lokacin ya zo muna raye fa ma za ta amuruna ya rasulullah, me kake umartar mu da mu yi? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, tu'addul haqqa alladhi alaikum, haƙƙin da ke kanku na biyayya wa waɗanda suke jagorancin ku, ku ba da shi. Was'alullaha alladhi lakum, wanda yake hannunsu suka riƙe muku kuma ku daga hannu ku roki Allah ya baku. Magana ce ta manzon Allah, in ka gaya mata bakar magana, ni ba ni ka gaya wa ba, za ka game da Allah idan ka faɗa. Domin irin waɗannan hadisan mun jawo sai a ce to ka gansu ai suna cewa mu yi biyayya, ana zaluntar mu din. Haka Allah ya ce ana zaluntar kanka yi biyayya, haka manzon Allah ya ce. In kuma ni dan na karanta ma ka ji haushi na, ka yi zagi, kar ka damu. Na'am?
Kai wanda abu ne a kasuwa kana fitowa kan abin da akwai wani wanda ya comment yake ce maka kan cewa ai nan ba zamanin yanzu ba wancan zamanin.
Haka. Ba wancan zamanin ba ne ba.
Da na duba abin da sai na ga ɗan shi'a ne, ya ce masa a wannan.
Don ka gani? Ka gani ko? Su dama su ne shugabannin zanga-zanga. So haka mutane suke idan suna son abu ko kuma suka rikice, to sai su gagara fahimtar duk abin da za a gaya musu. To da Allah ku dan saurare ni a lokacin da ya rage mana, in dan karanto wasu ayoyi in kuma kawo wasu hadisai akalla a cikin wannan babi da wannan malami ya kulla, domin ku gane, kuma in faɗi wasu maganganun malamai. Wallahi za ku gane cewa ba yadda za a yi malamanmu su zo su gaya mana magana kuma ya zamanto jahilci da son zuciya. Na farko dai cikin suratul nisa'i Allah madaukakin sarki ya mana umarni sanda ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula, ya ce wa ulul amri minkum. Ulul amrin nan fa da ake magana, na farko akwai malamai a ciki. Malaman tafsiri da yawa sun tafi akan cewa ulul amrin nan malamai ake nufi ma. Wasu kuma suka ce banda malamai sai kuma waɗanda aka bawa jagorancin al'amuran mutane, shugabanni, shine ulul amri. To kaga a nan idan mun ɗauki fassarar wanda suka ce ulul amri malamai ne, dan Allah in malamai suka ce ayi kaza ya kamata a yi musu da'a ko bai kamata a yi musu ba? Suna cikin wanda aka fassara su ne ulul amri. Idan kuma aka ce shugabanni ne ulul amri, suna cikin wanda idan abu ya taso aka ce suka ce ayi kaza a musu da'a in dai bata saba Allah ba ko ba sa ciki. Sannan ka lura da Allah ya tashi farkon ayar sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Wannan sai ya nuna idan kai munafiki ne ba mai imani ba, da kai ake? Da mai imani ake magana cewa yayi da'a wa Allah, yayi da'a wa manzan Allah, sannan ya da'a wa waɗanda aka danka jagorancinsa a hannunsu. So in ka ce ba za ka yi ba, to dama masu imani ake magana, idan wa anta munafiqun, ka zama munafiki kenan. Ban gane ko kuna fahimta ba, domin aya ce wa malam wani zai ja, malam wani zai ja, amma tabarau ɗin wani sai ya hango masa abin da tabarau ɗin wani bai hango masa a cikin ayar ba. Shi yasa kaga littattafan tafsiri sun yawa, yadda walan wani ya fahimci aya da abin da ya gano, wallahi malam wani duk karatun shi ba zai gano abin da wanan nan ya gano ba. So masu imani aka kira, ba kowanne bambaran yanyawa aka kira ba. In ka ce kai ba za ka yi ba, to ka sani anta lasta min hadhihil mu'minuna ko min hadhil mu'minun, baka cikin waɗannan mu'minan da ake magana. Shine ka fita ka ce ba za ka yi da'a ba, don haka ba kai ba mumini ba ne kenan. Sai Allah ya ce fa in tanaza'atum fi shay'in, idan kun samu jayayya cikin lamari, jama'a an samu jayayya akan zanga-zanga ko ba a samu ba? To sai Allah ya ce farduhu ila Allah, kuma da irin wannan abin da kuka jayayya akan sa zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. Sai ce in kuntum tu'minuna billahi Wal yawmil akhir war rasul da manzan Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar ƙarshe. To shikenan, yanzu bari mu ɗauki wannan zanga-zangan tunda an yi jayayya akan ta, mu maida ita zuwa ga Allah, mu maida ita zuwa ga Annabi Muhammadu, sai mu ji meye matsayinta. Ba shikenan ba? Dama an ce mun yi jayayya akan abu, mu maida hi ga Allah, mu maida hi ga waye? Ga manzan Allah, sai Allah da manzansa su gaya mana meye mafita. Kuma Allah ya faɗa mana ya ce innama kana qaulal mu'minina ko qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Sani dai maganar mu'minai na gaskiya, in an kira su zuwa ga Allah, an kira su zuwa ga manzan Allah dan su yi hukunci akan su akan wata mas'ala, Allah ya ce abin da ya kamata muminin gaskiya ya faɗa shine mun ji mun yi da'a. To Allah ya ce kar aiwa shugabanni zanga-zanga ko fito na fito. Shin ka yadda ka ji ka yi da'a ko baka yi ba? Allah da ya ce duk mumini idan aka ce masa Allah ya ce kar a yi kaza, cewa yake ya ji. In annabi ya ce masa kar a yi kaza, cewa yake ya ji. Ina fata kuna fahimtar magana. Wannan duk mu ajiye maganar malam wane ya ce ayi, malam wane ya ce kar a yi. Yanzu Allah muke magana da annabi Muhammadu. Wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Bai dace ga mumini mace ko namiji in Allah ya yi magana ya zama kuma suna da wani zaɓi daban ba, sai su dawo kan abin da Allah nan ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Bukhari da Muslim ya rawaito, Annabi Muhammadu ya ce man ata'ani faqad ata Allah, wanda duk ya bi ni ne Allah ya bi. Wa man asani faqad asa Allah, wanda duk ya saba min Allah ya saba. Yace wa man yuti'il amira faqad ata'ani, wanda duk ya bi shugaba, Annabi Muhammadu ya ce ni ya bi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito, kaga ƙarshen inganci kenan. Wa man asal amira faqad asani, Annabi ya ce duk wanda ya saba wa shugaba wallahi ne ya saba wa. Wata rana Hassanul Basri ya zo wucewa sai ya ji ana gulmar Hajjaju ibn Yusuf al-Thaqafi, azzalimin shugaba, wanda bayan irin su Fir'auna din da aka yi a cikin mutanen da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yau ba a yi azzalimi irin Hajjaju ba. Sahabbai kadai ya kashe sama da mutum 100. Ka san dai duk ta'addancin shugabanninmu ne yanzu ba su kashe sahabbai ba aiko? Haka ne ko ba haka ba? To su shi ya kashe sahabbai. Abdullahi dan Umar da muke ta magana shi yayi ajalin Abdullahi dan Umar, babban sahaban Annabi Muhammadu. Amma wallahi da sahabbai da ke sun san matsayin shugaba, wallahi ba su yi wa Hajjaji bore ba, ba su yi masa bore ba, ba su yi masa fito na fito ba, ba su yi masa zanga-zanga ba. Addu'a suka dinga yi har Allah ya kawo ƙarshen Hajjaju. Wannan shine abin da aka umarce mu. Kuma wallahi baka yi saka hana ni faɗa ba, kuma ni ban tilasta ka he ka yarda da abin da na faɗa ba. Kaga dama kar ka ɗauka, ba matsala. Amma dai baka isa ka toshe min baki ka hana ni maganar hadisin manzon Allah ba. Wannan kawai shine ka'idar. To in na fahimci haka, ni ba ina faɗa ne dan dole sai ka yarda ba, domin annabi ma ce masa aka lasta alaihim bi musaitir. Ba a turo ka dan ka tilasta su dole he sun bi ka ba. Illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Wanda duk ya bujire wa abin da ka faɗa, ai zai zo ya same mu, inji Allah. An masa azaba mafi girman azaba wallahi. To saboda haka muna da wannan fahimtar. Kuma idan zagi ne jama'a, an zagi Annabi Muhammadu ko ba a zage shi ba? Yo ni dan ka zage ni ai ba kai komai ba wallahi. In kana so ka zama tantirin ɗan iska, ka zagi manzan Allah. Dan ka zagi Adamu dan Muhammadu ba kai komai ba, an zagi Annabi. An ce Annabi mata yake nema, haka ne ko ba haka ba? An ce mulki yake nema a Makka da Madina. Ku raba Makka biyu ku bahi rabi ya mulke ta, zai daina wannan wa'azin. Mulki kawai yake nema. An ce kuɗi yake nema. An ce abin da yake karantawa ma tatsuniya ne, ƙarya yake yi ma, ba wanda Allah ya turo shi. Allah bai turo shi ba, ƙarya ne. Wa qalu asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Jama'a, annabin Allah fa aka kalla suka ce wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka ce ya kai wannan da aka sauke masa littafi, kai mahaukaci ne.
Haka fa Allah ya faɗa a Qur'ani irin wulakancin da aka yi wa annaba. Yau ni dan ka ce min dan kaza ne ni, ko an yi kaza da ni, ko an yi kaza, har ma zai ɗega min hankali. Tunda ina da ayar da aka zagi mafi tsarkin al'umman nan su ne annabawanta. Ya ayyuhal kaji fa, ya ay kai ka ce magana arziki za su faɗa masa. Domin duk lokacin da aka ce yawa ne, ai zaka ga kamar akwai girmamawa a ciki ko? Ashe izgilanci ne, magana ta wulakanci za a faɗa. Ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Ya kai wannan wanda aka sauke masa littafi ambaton Allah, kai mahaukaci ne. To ka gaya min wane ne ko mai hankali da ya saura in an haukatar da annabawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce wannan irin manzo ne wannan, mali hadar rasuli ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Wannan irin manzo ne wannan zai zo yana cin abinci cikin jama'a, ya dinga tafiya kasuwa. Sun faɗa masa wannan. Annabi Musa suka ce Allah fa san da ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Yace wallahi mun sani suna faɗa ma baƙaƙen maganganu wanda suke ɓata maka rai, amma muna baka haƙuri akan abubuwan da suke faɗa maka. Kar ka damu da maganganunsu, kai dai ka ci gaba da karantar da su da yi musu wa'azi. Amma maganganu ba za su daina ba, kuma magana ba ta ƙari, zagi baya ƙari. Amma ka faɗa musu gaskiya. Allah ya ce haƙiƙa mun sani, qad yudhiqu sadruka bima yaquluna, qad na'lamu annaka yudhiqu sadruka bima yaqulun, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Allah ya ce wallahi mun sani abin da suke faɗa ma yana kuntata ma, yana ƙona maka zuciya. Amma shawarar da za mu baka, kai ta tasbihi kana gode wa Ubangijinka, kuma ka zama cikin masu bautawa Allah da ya zai ɗauki hankalinka daga zage-zagen da suke. To muna da waɗannan maganganu, muna da waɗannan ayoyi, muna da waɗannan hadisan. Yasa mu ba mu ki ka zage mu ba. Allah ya ji kan Malam Ja'far, ya ce ɗayan biyu ne idan ka zage ni, wala Allah abin da ne ba daidai ba ne yasa ka zage ni. Yace to ko ba komai zan yi wa kaina faɗa in gane an karar da ni wani abin da ne ba daidai ba in gyara. Yace in kuma ka zage ni akan abin da ba haƙƙina ba ne ba, ka zage ni kawai dan ka more. Yace to shikenan ka rage min wani nauyi, zan je gaban Allah ka biya ni. Ba shikenan magana ta kare ba? Shine magana ta kare. Ga Malam Aminu nan dake number sa ne take kan Facebook ɗinmu. Kwanan nan wasu mutane suka matsa mishi da kira suna neman sai sun yi magana da ni, saboda sun yi ta bamban kamun ashar a kwanakin baya, yanzu suna so sai sun yi magana da ni, na yafe musu. Gashi nan yake faɗa min da bakin shi, wane ya kira shi daga Kano, wane ya kira shi daga kaza, wane ya kira shi daga kaza. Nace ka ce musu duk na yafe musu, kada Allah ya tsaye da mu ranar tashin alkiyama ya mana hisabi ni da su. Ba shi kenan magana ta kare ba. Amma wallahi wasu daga cikin su ba su yadda ba sanda suka san yadda suka yi magana da ni, saboda suna ganin abin da suka fafaɗa a kaina sun zalunce ni, kuma sun gane sun zaluncan, ba za su iya tafiya lahira da wannan ba dan ban sanya za su gamu da Allah ba. To haka fa ake ta fama fa da mutane. To amma wannan zai sa yanzu don Allah jama'a, idan mai zagi ba zai fasa ba, mu ma kasu karanta aya da hadisi ya mu fasa? Ko ba haka ba ne? Ba maganan fashi wallahi. In zaka mai da mu zogale wallahi sai mun faɗa ma gaskiya. Amma ta bakin na wani daga cikin annabawa ne, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Wallahi tallahi sai an zo ana bibiyar waɗannan maganganun da muka faɗa ko bayan ranmu insha Allah ta'ala. Wannan shine kawai ka'ida. So ga wasu daga cikin hadisi a gurguje, na faɗi wannan hadisin. Akwai wani hadisi annabi yake cewa isma'u wa ati'u, ku yi da'a kuma ku saurari shugabanninku. Yace wa inistumila alaikum abdun habashiyyun, ko da an ɗora muku bawa ba habashi. Kaga ashe annabi ya san za a zo da kabilanci wajen shugabanci, a ce ai wane kaza ne dan haka ba ma son shi, wane yare kaza ne dan haka ba ma son shi. Annabi ya ce to ko bawa ne, bawan ma ba habashi, bakar fata, bai cikin ku larabawa, ya zama shugaba a kanku, to ina ba ku shawara ku yi masa biyayya, kar ku yadda ku yi masa tawaye, wai dan ya zalunce ku ko dan yana muku abin da ba daidai ba. Annabi ya ce ka anna ra'asahu zabiba, ko da kansa kamar inabi yake.
Ka san inabi yana nan kwal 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 haka na ma'ana kansa ko ba gashi, saboda wulakantuwa bai da komai, amma ya zamanto shugabanku. Annabi ya ce kar in samu labarin kun masa fito na fito. Sannan wata ruwaya ta nuna annabi ya ce tasma'u wa tuti'u lil amir, ku yi biyayya ku yi da'a wa shugaba, wa in duriba zaharuka, ko an daki gadan bayanka, in ji manzon Allah, wa ukhidha maluka, ko ya ƙwace ma dukiya, kar kai masa fito na fito. Fasma wa ati, annabi ya ce kai da'a ka ainihin wato yi biyayya. Wata ruwaya ta ce annabi ya ce man kariha min amirihi shay'an falyasbir alayhi, duk mutumin da ya ji wani kyamar wani abu dangane da wani shugabansa to fa yayi haƙuri. Fa innahu laysa ahadun minan nasi kharaja minas sultani shibran, babu mutumin da zai fita daga da'irar shugabanci ko daidai da taki ɗaya ya ce shi bai yadda da shugaba wana ba, ko daidai da taki ɗaya nan ga shugaba a nan tsakaninsu da hi ya bar hi da taki ɗaya ya ƙi yadda cewa shugabansa ne, famata alaihi, kuma ya mutu akan wannan halin, illa mata mitatan jahiliya. Annabi Muhammad ya ce face yayi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Karanta Muslim, Muslim ya rawaito. Daga lokacin da kace kai baka yadda wani shugabanka ba ne, dole sai ya sauka, ya ci kaza kazansa, na rantse sai mun kifar da shi. Annabi ya ce daidai da taki ɗaya ka watsar da wannan shugaban, to za ka mutu mutuwar jahiliya. Kaga ko baka da buƙatar a fassara maka mecece mutuwar jahiliya, haka ne ko ba haka ba? Baka da buƙatar ka a faɗa ma. Dan haka malamai suka ce dole ne a yi haƙuri akan wasu abubuwa. Fudailu ɗan Iyad, Allah ya masa rahama, ya ce na rantse da Allah da a ce ina da wata addu'a wanda wannan addu'ar ina da garantin idan na yi ta Allah zai karɓa mu, ya ce wallahi shugabana zan yi wa. Ya ce domin in ya gyaru duk al'umma ta gyaru, idan ya ɓaci dukkanin al'umma ta ɓaci. Ina fata an fahimci magana. Ya faɗi wannan ainihin wato wannan. Imamun Nawawi Allah ya masa rahama yake cewa wa amman nasihatu li a'immatil muslimina, abin fa da ake nufi ba annabi ya ce addinu an-nasiha ba, qulna liman, qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina. Yace to abin da ake nufi da nasiha wa shugabannin musulmi, ya ce fa mu'awanatuhum alal haqqi, taimaka musu akan gaskiya, wa ta'atuhum fihi, kuma ai musu da'a akan gaskiya, wa amruhum bihi, kuma a umarce su da aikata gaskiya, wa tanbihihim, da kuma fadakar da su akan gaskiya, wa tadhkirihim, da yi musu wa'azi. Ina fata an fahimta. Wa ilamihim biha bima gafalu anhu, wa ilamihim bima gafalu anhu, da kuma fadakar da su akan abin da suka rafkana akan sa. Karanta sharhin Muslim mujalladi na 2 shafi na 241. Haka Imamun Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Muslim cewa abin da ake nufi da nasiha ga shugabanni shine taimaka musu akan gaskiya da agaza musu da yi musu da'a da kuma faɗakar da su akan abin. Dan Allah jama'a, muna faɗakar da shugabannin nan akan abin da suke na zalunci ko ba ma yi? Tsakaninku da Allah muna yi ko ba ma yi? Mafi yawancin ku dai kuna zuwa sallar juma'a wannan masallacin, mafi yawanci, ban ce duka ba. Muna iyakacin ƙoƙari wajen ankarar da su in wani abu ya taso a ƙasar nan wanda ba daidai ba ko ba a yi. Allah ya ji kan Malam Abubakar Salihu Zariya, jiya nake ganin bidiyon sa. Yace akwai dan kaza kazan da ya isa ya ce ba ma faɗa wa shugaba gaskiya a wannan majalisar namu. Yace waye je koyo yarabanci musamman dan yi wa shugaban nan nasiha. Yace ni ba bai rabe ba ne, amma sanda na koyo yarabanci dan in masa nasiha. Yace amma saboda mutane ba sa son gaskiya, sai su ce wai ba ma faɗa wa shugabanni gaskiya. Kawai saboda kai buƙatar ka bata biya ba dan kana cikin wani hali ka ce ba a faɗa. So kake sai mun tafi Abuja irin yadda kai kake buƙata ka je ka kifar da su daga kan kujera. So kake mu ma mu jagorance ku mu tafi Abu, mu ba za mu yi wannan ba, dan annabi ya hana mu. Dan haka ba ma goyon bayan zanga zanga. Kuma wannan shine abin da na kudirce a raina. Malam ya ce wa alam anna man wallal khilafa, ka sani duk mutumin da ya zama shugaba, wajtama alaihin nasu, mutane suka haɗu suka ɗora shi, wa radu bihi, suka yadda da shi, au galabahum bi sayfihi, kai ko da a ce da takobi da yaƙi ya yaƙi jama'a ya zamanto shugaba, hatta sara khalifa, har ya zama shugaba, wajaba ta'atuhu wa haramul khuruj alaihi, ko wa harumal khuruj alaihi.
Dole ne a yi masa da'a, kuma haramun ne a yi fito na fito da shi. Ku ji wannan maganar. Yanzu da a ce wannan shugaban ƙasan da yaƙi da kashe-kashe da zub da jini da komai ya zama menene shugaba, ba zaɓarsa aka yi ba, to dole ne a yi masa da'a, haka malamai suka ce. Kuma haramun ne ku yi fito na fito da shi ku ce kun sauke shi, ko kafiri ne. Imamu Ahmad ya ce man galabat alaihim ya'ani alwulat, duk mutumin da ya samu galaba akan mutane bisaifi da takobi, hatta sara khalifa au amiran, ko ya zama shugaba ko ya zama khalifa, wa summiya amiran mu'minina, har ma aka kira shi amiran mu'minina, fala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yabita wala yarahu imaman. Bai kamata mutum ya kwana har gari ya waye bai yadda wannan mutumin shi shugaba ba ne, barran kana aw fajiran, mutumin nan mutumin banza ne ko kuma mutumin arziki ne, inji Imamu Ahmad. Barran kana aw fajiran, mutumin banza ne ko mutumin kirki, wajibi ne kai masa da'a, inji Imamu Ahmad. Yace karanta al-ahkamus sultaniyya li Abi Ya'la, karanta littafin al-ahkam, sunan littafin kenan al-ahkamus sultaniyya, hukunce hukuncen shugabanni. Kai yanzu littafi nawa ka karanta akan hukunce hukuncen shugabanni da har kake ganin malaman mu irin su Dr. Sani, irin su Dr. Abdullahi Gadon Kaya, irin su Malam Daurawa, abin da suke faɗa ba daidai ba ne ba? Littafi nawa ka karanta? Ko ɗaya bai karanta ba. Munafikin banza, munafikin wofi malam. Amma ya iya fitowa ya ce duk abin da suke faɗa ba daidai ba ne. To yanzu ga ɗaya daga ciki, al-ahkamu sultaniya, shafi na 23, ka je ka karanta abin da Imam Ahmad ya faɗa kenan. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ce wa qad ajma'a al-fuqaha ala wujubi ta'ati sultani al-mutaghallab. Yace malamai gaba ɗaya sun haɗu akan cewa dole duk shugaban da ya galaba akan mutane ya zama shugaba, dole ne a yi marɗa'a. Wal jihadu ma'ahu, in ya ce a fito jihadi dole a fita tare da shi. Wa anna ta'atahu khairun min al-khuruj alayhi, kuma yi masa da'a yafi alheri sama da ai fito na fito da shi. Lima fi zalika min hiqnid dima, saboda abin da ke cikin haka na ainihin wato tare jinin mutane, wa taskinil diha. Wa qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-imam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce wa qalla man kharaja ala imamin zi sultani illa kana ma taraka ala fi'lihi min ash-sharri a'zamu mimma tuladu min al-khairi. Kaji Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani, jama'a Ibn Taymiyyah malamin mu ne ko ba malamin mu ba ne? Mun yadda da Ibn Taymiyyah ko ba mu yadda da shi ba? Tunda mu ba ƴan shi'a ba ne ko ba ƴan ɗariƙo ba ne, mun yadda da Ibn Taymiyyah. To bari ka ji abin da babban malamin da muke tunƙaho da shi sama da duk wani malami a duniyar nan ya ce, wa qalla man kharaja ala imami zi sultani, ya ce yana da wahala akan duk mutumin da ya fita ya fito na fito akan shugaba, illa kana ma tuladu ala fi'lihi min ash-sharri, face abin da zai faru na sharri idan aka yi fito na fito da shugaba ya fi girma, a'azamu, ya fi girma mimma tuladu min alkhairi, sama da abin da hakan zai haifar na alheri. Ibnu Taymiyya ya ce duk lokacin da aka yi fito na fito da shugaba, aka yi mara zanga-zanga, aka ce sai an kifar da shi, ya ce wallahi mafi abin da zai faru shine sharri sama da alherin da hakan za ta jawo. Wannan maganganu da muka ce kar a yi ba fa maganganunmu ba ne, maganganun malamai ne muka karanto, muka ce ku zo ku a karanta mu. Kuma duk karatun dama duk ba kwafi kwafi amsa ba ne, ba karantawa muke mu ma mu zo mu karanta muku ba, kuma ku je ku karanta wasu. To shine fa, ba wani abu ba ne, ba son zuciyar kawai tsaki za mu shiga mu sha gwate ya kai mana karo, mu nemi coca cola mai sanyi mu dura, washe gari kawai mu sako malam malam babban riga kowa ya sa ya wuce yaro, mu zo mu hau kan mimbari mu ce muku kar ku fito na fito da shugabanni. Ba haka ba, abin haka yake ba ne ba. Yasa yau muka ce to bari mu zo da littafi kaɗan daga cikin maganganun mu karanta su, aƙalla ka fahimci waɗannan abubuwan. Na fata an fahimci magana. Amin summa amin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, annabi ya ce as-sam'u wa ta'atu 'alal mar'il muslimi, mutum musulmi dole ya da'a ya biyayya fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da ya mar daɗi da abin da bai so. Jama'a, muna cikin abin da muke so yanzu ne ko muna cikin abin da ba ma so?
Muna cikin abin da ba masu. Yo waye ce waɗannan mutanen ba azzalumai ba ne? Wallahi azzalumai ne. Duk shugabanninmu nan ba, ni ban ce wa kowa ma hula ba. Dukkansu azzalumai ne, ba wanda bai yarda da wannan ba. Suna zalunci, suna ƙeta, suna mugunta, suna ƙin gaskiya, suna ƙin yin abin da ya kamata su yi. Dukkan mun yarda da haka, kuma mun ja musu ayoyin zalunci, mun ce Allah ya ce wa sa'alamul ladina zalamu ayyamun qalabin yanqalibuna. Haka ne ko ba haka ba? Azzalumai sai sun sanya Allah zai yi da su, mun faɗa kuma muna kan faɗa kuma ba za mu daina faɗa ba. Azzalumai ne, ko shakka babu. Ba sa kyauta, ba sa mutane adalci. Abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Balma yanzu ya tabbata cewa wanda duk suke so a yi gaskiya a ƙasar nan ba a goyon bayansu. Ga misali ƙwaya uku, bari in ba ku shi har zuwa guda huɗu. Misali na farko, ɗauki kes ɗin Abdul Ningi. Abdul Ningin nan ya fito ya bayani akan irin ɓarnar da aka yi mana a wajen bajet ɗin ƙasar nan. Ya bayyana cewa mu arewacin Najeriya an danne mu, haka ne ko ba haka ba? Ya ce kuma dole ne a dawo a sake adalci domin abin da aka yi ba daidai ba ne. Inda gaskiya ne sai a je a bibi maganar shi, shin maganar da ya faɗa haka take ko ba haka take ba? In haka take a ji tsoron Allah a dawo a yi gyara, ba haka ya kamata ba? Amma da suka tashi sai suka je suka tattara shi, suka zauna a majalisa, suka ce ya ci zarafinsu, ya ci mutuncinsu, don haka sun ba shi suspension na wata 2. Amma kar ku manta, ranar da Abdul Ningi ya fito, kai tun kafin ma ranar da ya dawo aiki, sai ga dukka gaba ɗaya ƙasa ta yadda cewa abin da aka yi na bajet da maganganun da Abdul Ningi gaba ɗayansu gaskiya ne, babu ƙarya ko ƙwaya ɗaya. Wannan zalunci ne ko kuma adalci ne? Ɗayan biyun nan ne. Sannan ya ce akwai wasu cabals sun kewaye shugaban ƙasa, sun hana a faɗa masa gaskiya, bai san halin da ƙasar take ciki ba. Akan waɗannan maganganun guda biyu su ne mafiya girma. Ya yi maganganu da yawa, amma waɗannan su ne suka fi tashi, suka fi girma a gurinsu. Da haka suka zo suka ce a matsayinsa na mai tsawatarwa a majalisa sun sauke shi. Wanda ɗazun nan nake gani a wata kafar yaɗa labarai, ban sani ba gaskiya ne ko ba gaskiya ba, cewa mutanen yankin Abdul Ningi, abin nan Ali Indimi da suke Maiduguri sun taru sun ce su ba su yadda ma da sauke shi da aka yi daga mukamin shi ba. Da gaske ne ko? Sun ce su ba su yadda ba. Ta. Ka gani? Yanzu wannan abin da aka yi wa Ali Indimi adalci aka yi? In gaskiya ne, ai na faɗa akan mimbarin nan, na ce aje a binciki maganar samana. Shin abin da ya faɗa gaskiya ne? Eh, gaskiya ne. Sai a ce to Ali Indimi, mun gode ka faɗa mana gaskiya, sai dai hanyar da ka bi wajen faɗa ba haka ya kamata ba. Ka yi magana a public, kai ɗan jam'iyya ne, bai kamata a yi haka da kai ba. Don haka daga yau yanzu ga hanya, in ka tashi ka je ka ga wani, daga gurin wani ka je ka ga wani, har kan shugaban ƙasa ka je ka faɗa masa gaskiyar da ka gano. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? A ja masa kunne. Amma suka ce sun sauke shi gaba ɗaya. Inda kuma wannan mutumin ya burge ni, da suka ce sun bashi, sun saka shi a cikin kwamitin yawon menene? Yawon shaƙatawa. Ya ce a shi ba yawon shaƙatawa ya zo yi majalisa ba, shi wakilin al'ummarsa ne, ya zo ya wakilci jama'arsa ne, don haka wannan mukamin bai so. Su je su nemi wani su bashi. Kaga ya nuna ba wai domin duk ina so kusan irin waɗannan mukaman da ake barawa, shugaban ɓangaren tsaro, shugaban kaza a majalisa, akwai fa wata more-more da ake samu fa a wannan abun fa. Ba fa wai haka kawai za a baka mukam, akwai duk abin da ya shafi wannan, kai ne za a zo, kai ne za ka ba da abin nan a kai. Kuma duk abin da za a fitar na kuɗi ta hanyar ka zai a fitar da shi. Don ya nuna wa al'ummarsa cewa ba kuɗin da zai samu a waɗannan mukaman ne suka dame shi ba, ya ce shi bai san mukamin, a dawo da shi inda zai yi magana. Sannan don Allah jama'a, yaya za ku ɗora mutum a matsayin mai tsawatarwa kuma ya ga ba daidai ba ya tsawatar, kuma ku ce ba za a yi haka ba? A wani dalili? Ya yi aikinsa, kun ce ba haka kuke so, ya kuke so? To wannan shi yake nuna mutanen nan azzalumai ne, ko shakka babu. Ko shakka babu. Misali na uku ko na huɗu ne ko? Na uku, ɗauki matsalar Dangote. Dangoten nan, malam, na yi magana da Dr. Babe Sule. Dr. Babe Sule ya turo min yadda aka yi. Allah ya saka Dr. Babe Sule.
Sai ku yi haƙuri yau karatu fa, sai ku yi haƙuri wallahi. Dr. Babe Sule ya faɗa min kan cewa dan ranar da na samu sanarwa akan wannan al'amarin, na yi bincike ta ɓangarori da yawa, na kalli kafafen yaɗa bayanai na Najeriya da na ƙasashen waje, sannan na bibiyi abubuwan da masana suka rubuta. Daga ƙarshe sai na kira Dr. Babe, muka yi magana da shi, na ce masa ni kan me ka sani akan ishin Dangoten nan? Akan ishin Dangoten nan, ko kun san sanda Dangote ya biya jihar Lagos dala miliyan 100, dala miliyan 100, sannan suka bashi permission na gina refinery da ya gina a Lagos? Sanda ya biya wannan kuɗin. Sannan ya kashe dala miliyan 20 wajen gina matatar, dala biliyan 20. Don Allah jama'a, ko naira ne aka ce ka kashe naira biliyan 20, ƙaramin kuɗi ne? Naira biliyan 20 ƙaramin kuɗi ne? To dala biliyan 20 ya yi amfani da su wajen gina wannan gurin. Akwai wani da yake America, Dr. Babe ya ce min ya yi magana da shi, ya ce ko a America kai investing da wannan kuɗin, akwai wata kulawa ta musamman da gwamnatin America za ta baka, saboda ka kawo abinci gaban al'ummarta, su da ke suna da hankali ba mahaukata ba ne. Ko a America ka zo ka zuba wannan kuɗin wajen investing abin da zai amfana da jama'a, akwai kulawar da gwamnati za ta ware ta kula da kai. Ai awodin naka, a baka fili, a baka duk wata dama, a baka duk wani abu. Ai a Najeriya ne ake abu a banza. Na rantse muku da Allah, inda ba a Najeriya ba, ni yanzu mai wannan wa'azin, ni yanzu mai wannan wa'azin, wallahi in a wata ƙasa ne wani mukami na musamman za a bani, na rantse da Allah, mai tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga baban Maryam muna tare da shi a nan. Ranan kawai baban Maryam da ke yana da leke-leke, kawai sai ya hau kan intanet. A me sunan abin ma?
Artificial intelligence.
Ya hau artificial intelligence. Artificial intelligence wani abu ne wanda duk wani abu da ya shahara ko ya zama wani abu, to in ka je zaka same shi ana. Kawai sai rubuta "Who is Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe?" Wallahi kawai sai gashi sun kawo cewa wani babban malami ne a Najeriya, a jihar Gombe, yana kawo harkar zaman lafiya, yana karantar da jama'a, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kuma suka ce ba salafe ne. Nace masha Allah. Artificial intelligence. To idan irin a America ne ko a China, wallahi kira na za a samu wata narkekiyar kujera tukunna in baje. Ai ta miƙewa ana jawabi a kaina. A bani award, ai mun kaza, ai mun kaza, a mutunta ni. Amma da ke mahaukata muke tare da su malam, kallon ma banza suke mana, suna mana kallon ba mu san me muke yi ba. Amin sun amin. Akwai wata ƙungiya kwanan nan ta turo min takarda, takarda tana nan yanzu haka a mota na. Wala Allah ma wannan abin suka gani, kamar yadda muka yi magana da baban Maryam. Sun kira ni akan na zo su bani wani award na musamman na mutuntawa da girmamawa. Su musamman su bani. Matsalar kaɗai da aka samu, sun ce saya za mu yi. Ina karantar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kaza da kaza da kaza, don haka sun bani takardar gayyata a Lagos za a yi taron. Suka bani date da komai, ga abin da zan yi idan mukamin kaza, idan award akan kaza zan nake buƙata, gashi. Muka yi shawarar ba muka ce mu award din mu a gurin wa muke nema? A gurin Allah. In dai sai mun biya kar a bayar. Ma'ana su kansu sun yadda muna haifar da alheri wa ƙasar, amma suna bin mu da sharri. To shikenan kuma mu mai fama da su a sama, kuma nan talakawa ku dinga banka mana a mu rabu da ku, ko ayu basilin. Tsakani da Allah.
Akar makalla.
Na'am.
Su ba su irin wannan ba ɗalibai ilimi ne ba.
Eh, na sani ba wai muna magana ne, ai mun san akwai masu kala su waɗannan, ai duk bayan Allah ne ake tare da su. Duk waɗannan bayan Allah ne. Eh, in kun ji ina cewa ku kaza, kar ku ɗauka da ku ɗalibai muke a nan. Eh, ko ai mutanen Allah ne ai. Eh, an gane magana da kyau ko? So dan bata san da ya kashe wannan kuɗin, sannan aka zo malam Aka yi sharri wa wannan bawan Allah cewa man da yake fitarwa wai bai kai wanda suke siyowa quality ba. Ka duba wani shegantaka mana, a ɗebi man ƙasar mu a fitar da shi sai an kashe kuɗi fa. Kar ka ɗauka fa a banza ake ɗiban man nan. Kuɗi ake biya a ɗebi man, kuɗi ake biya a kai waje, kuɗi ake biya a tace, sannan kuɗi ake biya a sayo a kawo muku. Dan Allah ya za a yi man nan ba zai tsada ba ne jama'a? Sannan ko kun san wani abu, kwanan nan na ji a gurin wani babban masani, kuma wallahi zan faɗe shi ba ruwana. Ko kun san daga cikin gwamnatocin nan da suka wuce, ba zan faɗi kowace gwamnati ba ne, amma in kana da hankali za ka gane wacce ce, ba ruwana kuma ni. Eh, ba ruwana. Ko kun san a cikin gwamnatocin nan akwai wacce ta sayar da wannan mayin na kusan shekara 2, ta karɓe dalolin? Yana daga cikin dalilin da ya sa wannan gwamnatin ta gaji tsadar dala da kuma tsadar man fetur ɗin. Na rantse muku da Allah, a bisa abin da ya fito ya bayyana, duk yadda za a yi sai wannan abin da suka yi ya wuce tukuna sannan a fara samun sassauci. Wata ɓarna aka yi malam, aka zo aka jona wannan dattijon akan ta, yanzu ake ganin laifin shi. Shi ne kawai. To amma ba za mu fahimci hakan ba, tunda ba a cikin abin kake ba. Wallahi sun sai da crude oil din na kusan shekara 2, sun karɓi dalolin, sun bar shi akan fitina. Don haka duk abin da za a yi kafin abin ya dawo yadda ake buƙata, sai wannan agreement ɗin da aka yi da wannan dalolin sun kare tukunna.
Sai shekara 1 muka kwata-kwata.
Kaga ya zo ya hau kan tsini, ko ba haka ba ne? Ya zo kai hau kan tsini. Ni ban faɗi wace gwamnati ba ne, amma in ka gane ka gane, ni ba ruwana. Yawwa. Yawwa. Saboda irin waɗannan maganganun ba a son fitar da su, saboda wallahi bari in faɗa muku. Muna da wasu sirruka wallahi da na rantse da Allah wani an gaya ma ba za ka iya tashi a nan ba. Amma haka muke haƙuri, abin ya ci mu, ya ci mu a rai, ya hana mu bacci, ya hana mu sakat. Ma ba yadda za ka yi, saboda wani abin in ka faɗe shi tayin bom ne, bala'i zai zama. Ai daga cikin kifar da mu da aka yi hire, ba mu san yancin mu, mu 'yan Najeriya. An kifar da mutane mana. Ba mu san yancin mu ba. Amma manya-manyan ƙasashe ka isa kai wannan abin su barka, tuni za su maka ka a kotu. Kuma wallahi sai ka biya su haƙƙinsu. To mu duk an ba an rarake mu ta ƙasa, an kashe mu, an yi waye, an yi waye. Kuma wallahi tare da haka bari in gaya muku gaskiya. Kun ga wannan bawan Allah, na rantse da Allah ya fi wancan jin magana da sauraron mutane. Ga misali guda biyu rak. Misali na farko, yanzu ana maganar local government anatomy ko? Autonomy, sorry, autonomy. Yanzu ya tabbatar da shi, wanda wannan abun ina mai rantsuwa muku da Allah sai an ga canji nan da wasu 'yan watanni. Bari a tabbatar da shi a fara banko musu kuɗaɗen ko gani. Wallahi abubuwa za su canja. Noma zai dawo gadan-gadan a ƙauye, wanda shi ya rahinsa shi ya haifar da waɗannan abubuwa. Kuɗaɗe za su yawo a hannun bayin Allah. Za a dinga aikace-aikace irin ƙauyuka da ba a musu ayyuka ɗin nan, duk waɗannan abin za su wuce. Sannan power da gwamnoni suke da ita yanzu an rage ta. Kun san dabarar da wannan mutumin yayi da ya cire subsidy? Ko kun san gwamnonin nan suna daga cikin waɗanda suke benefitin da wannan magana subsidy? Billions of naira ake ba su, amma da sharaɗin cewa za su ba shi dama ya yi local government autonomy. Suka ce sun yarda. Ya ce to kuje duk wata idan an fitar da abin nan subsidy, kai wani ga biliyan 30, kai wani ga biliyan 20. Ai bari in faɗa muku, wallahi tallahi, daga cikin abin da ya haifar da bala'in ƙasar nan, zaluncin gwamnoni. Mugaye malam, azzalumai, ana danna musu kuɗaɗe ba abin da suke wa mutane. Muna ta ganin laifin shugaban ƙasa, amma waɗannan akabira mujrimi ha na jihohinmu su ne asalin mugaye, azzalumai malam, ana ta danna musu kuɗi. To wallahi ku bar su, wannan local government autonomy din, na rantse da Allah sai ya yi maganin waɗannan mutanen. Domin yau an za a waye gari ciyaman yana da yancin shi, baka isa ka ɗora shi ba, baka isa ka sauke shi ba. Kuma ɗazu na gani, amin summa amin, ɗazu na gani ana so a maida zaɓen su a hannun INEC ta ina, ta ƙasa.
National INEC. Allah ya tabbatar da wannan al'amari, domin idan ya tabbata, to kowace jam'iyya za ta iya samun wakilci. Zai zama gwamna ba shi da iko akan duka local government ɗin gaba ɗaya da ciyamomin. Cancantar ka kawai za ta ɗora ka. To yanzu don Allah, tabbatar da wannan abin da ya a shekara ɗaya da zuwansa, don Allah ci gaba ne ko ci baya ne? Wancan tsohon ba shekara 8 ya yi har da rabi ba abin da ya iya yi ba. Bakin zare ne na warware al'amura. Abu na biyu, tun da ake shan wahala a ƙasar nan a lokacin wancan tsohon, ban faɗi waye ba, ina fata an fahimta, ban faɗi waye ba, wannan tsohon bai taɓa ba da ko ƙwayar shinkafa ya ce a raba mutane ba. Sai dai a ce an yi kaza, an yi kaza, duk maganganun banza. Amma wannan mutumin ana yin kaza, ana yin kaza, ya zo ya tara gwamnonin ya ce ya ba su tirela nawa nawa, 20 20, cewa a je a raba mutane. An yi ƙari ma kwanan nan ko? To, an ƙara goma goma, yanzu ta zama 30 30. To yanzu dan Allah, rijiya ta bayar da ruwa ko bata bayar ba? Guga ya hana ko bai hana ba? To ina so mu gane, matasa da suke ƙoƙarin zanga-zanga akan shugaban ƙasa, to wallahi ku sani ba shugaban ƙasa ne matsalar mu ba tukunna yanzu. Shi yana iyakacin ƙoƙarin sa. Waɗannan akabira mujrimi ha da muke tare da su a jihohinmu, su ne suke ƙoƙarin su hana ruwa gudu. Yanzu gashi da aka yi ta akan magana Dangote, yanzu ya ba da dama a bashi crude oil din ya tace a sake shi, kuma a naira za a sayar masa ba a dala ba. A naira za a sayar masa ba a dala ba. Dan Allah, yana jin shawara ko baya ji? Yana jin shawarwarin shugabanni da al'umma ko baya ji? In wancan tsohon ne iwar haka, mai ake ciki? Zai ce ba ku da aiki, ba ku da zuciya. Ba haka ya dinga faɗa ba? Ɗan Najeriya ragwaye ne, jima zaune, ba za su iya kaza ba, za su iya kaza ba. Mu ko muka ce tsohon banza ne shi kuma, mu ma mun rama. Allah, mu ma mun rama. So kaga akalla ya ba da menene? Ya ba da gudunmawarsa, ya yi iya abin da zai iya yi. Alheri yana zuwa, sai an yi haƙuri. Wallahi sai an yi haƙuri. Waɗannan tsare-tsaren da aka zo da su, da izinin Allah za su haifar da alheri, da izinin Allah zai haifar da alheri, amma wallahi sai an yi haƙuri. Abu na ƙarshe wanda wannan mutumin ya yi tun da ake maganar abin nan, yanzu kun ga a lokacin da ASUU suka nemi ƙarin albashi, mutumin nan haka ya tsaye da su kusan wata 9 bai ba su ko ƙwandala ba. Amma yau wannan mutumin ya sa hannu akan minimum wage ₦70,000. Bai tsayar da salarinsu ba, bai ce kaza ba dan ana yajin aiki ko dan ana kaza, ya ce a'a, a zo a tabbatar musu, an tabbatar. Amma duk wani mutum idan ka zo ka ji, sai ka dai a ta ba ma abin nan, abin nan, abin nan, yan Najeriya haƙuri, ai ta ba su haƙuri, ba wani mataki. Amma shi wannan idan ya ba da haƙuri ma sai ya ce to a ɗan yi kaza, a ɗan yi kaza, a ɗan yi kaza, ana dai ɗan matsowa. To muna gaya wa muku waɗannan mutanen mun sani akwai zalunci tattare da su, amma wallahi mu ba mu goyi bayan ai fito na fito da su ba. Ban goyi baya ba, saboda bai annabi bai goya ba, Allah bai goyi baya ba. Ga hadisai mun karanta, ga maganganun malamai, kuma ga littafi mun faɗa ma har da shafi, ka je ka duba. So babu wani maganar a yi fito na fito da su. Matsayar mu kenan, kuma daga nan har mu koma ga Allah iya matsayar kenan. Kar ka taɓa tsammanin za mu janye daga wannan tunanin. Amma ku sani gwamnoninmu suna daga cikin azzaluman shugabanninmu da muke fama da su. Su suka hana ruwa gudu, komai ake ba su suna ta cinyewa. Kuɗaɗen da suke samu a gurin shugaban ƙasa, wallahi wallahi abin ya wuce tunaninka. Amma sun isi. Ko kun san yanzu haka akwai gwamnan da yana da palliative na corona, ya riƙe ya ƙi fito da hiya raba. Suna nan suna da palliative na corona. Abin takaici malam, lokacin zaɓen ma su ki fitowa su rabawa mutane, rabawa ta tsakani da Allah. Sai dai a bar da wani ɓangare a yi har shi kenan an wuce, sai su ƙara ajiyewa. Abu ya lalace, ya ɓaci, ya rididdige, ya zama gari, ba abin da ya dame su, saboda su ba wannan ne abincinsu ba, foreign one suke ci.
Malam, da kun da idona wanda daga cikin manyan ƙasar nan ya kai ni har gidansa, ya nuna min taliyar da yake ci, na rantse da Allah daga Ingila ake kawo ta. Na rantse ma da Allah. Da shinkafar da yake ci, wallahi tallahi ba ta Najeriya ba ce. Musamman oda ake masa daga Ingila, a kawo mar shinkafa, a kawo mar taliya. Ya nuna min ita, da na ga yanayinta, na ce wannan kuma daga ina? Wallahi malam, ba za ka taɓa tsammanin cewa wannan abinci ba ne ba. Ga shi dai abin da ya kawai ba a cewa komai malam, ba a cewa komai. Jama'a, wannan shine a taƙaice abin da ni zan ce muku daga ƙarshe shine mu yi haƙuri, mu yi addu'a. In Allah ya yarda, yadda Allah ya hallaka Fir'auna, na rantse muku da Allah, Allah zai hallaka duk wani azzalimi a ƙasar nan, kuma za a samu canji in Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Na'am.
Shugaba Balalo ya bani umarni a yi.
A fara alkunuti.
Bala ya share a Facebook.
To, kun ji malam shugaba Balalo ya ba da umarni za a fara alkunuti, don haka limaman mu kun ji, mu ma za mu dinga gawowa ziyara na.
Su ba sai mu ba su ba ya kamata mu ma fara.
Madalla, mu fara alkunuti. To shugaba abin nan, limamai kun ji, mu ma za mu dinga kawowa ziyara sa'i da lokaci. Allah da mu ja sallah kuma mu yi alkunuti. Duk wanda bai san ƙasar nan ta gyaru ta zauna lafiya, Allah ya murkushe shi kowaye ne. Kawai shine, kawai shine. Kuma wallahi Allah zai amsa mana. Karanta suratul Tauba. Allah ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimina. Allah sai ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidina. Allah ya ce Ayyuba lokacin da ya roƙe mu, ya Allah, ka jarrabe ni da cuta, ka jarrabe ni da matsala, kai ne mai rahama, kai ne mai yayewa. Allah ya ce yana rufe baki sai muka ce fastajabna lahu, mun karɓa maka Ayyuba, muka biya masa buƙata. Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhal-Kifl, sai ya ce kullum minas sabirina. Ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihina. Sai ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka dahi daga bala'i. Allah ya ce to haka duk wanda ya mana addu'a irin wannan za mu amsa masa kuma za mu tsayar da shi daga bala'i. Wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minina. Sai ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu, ka tuna annabi Zakariya lokacin da ya kwarma wa kiransa, ya kwarma wa ubangijinsa kira. Na fata an fahimta. Rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur wa anta khairul warithina. Allah kar ka barni ni kadai ya Allah, kai ne mafificin masu bawa wanda za su gaje su. Allah ya ce fastajabna lahu, kaji ko? Shi ma sai muka amsa masa wa ati abuna wa wahabna lahu Yahya. Allah ya ce muka bahi da Yahaya wa aslahana lahu zawjahu, kuma muka gyara masa matarsa. Sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Su annabawa dama da mutanen kirki suna gaggawar aikata alheri. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna kwara mana kira, suna tsoron azabar mu, kuma suna kwaɗayin rahamar mu. Wa kanu lana khashi'ina, kuma sannan su masu mai da al'amarin su ne zuwa gare mu. Sai Allah ya ce wallati ahsanat farjaha, da kuma wannan da ta kare al'aurata ita ce Nana Maryamu. Fa nafakhna fiha min ruhina, muka yi mata busa da ruhinmu. Waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin, muka sanya ta da ita da ɗanta suka zama aya ga sauran talikai. Sai Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Wannan al'ummar ita ce al'ummar ku ƙwaya ɗaya, ni Ubangijinku ne ku bauta mu, ba ku da matsala wallahi. Saboda haka mun gaya wa Allah kuma za mu ci gaba da gaya mishi. Kowa ya tahi dinga kiyamul laili. Yawa, saboda haka mu ba mu goyi bayan zanga-zanga ba, amma muna da Allah kuma za mu ci gaba da gaya masa. In Allah da sai ƙasar nan ta yi seti da izinin Allah. Shine kawai, in Allah da sai ƙasar nan ta yi seti, sai kowa ya samu walwala in Allah ya yarda. Yanzu gashi an ce gwamnatin ta shigo da shinkafar, tana ƙoƙarin karyar da farahi, za a sayar da ita 40,000 40,000. Ta koma 40. 40,000.
Wannan zai sa
Dole na kasuwar ya sauka, tunda in na gwamnati ya wadata kuma da farahi mai sahusa, dole na kasuwa ya sauka. Kuma yanzu bari ku gani, tunda sun ji wannan labarin yanzu za su fara fitar da kayan abincin suna sayarwa. Kuma in yayi yawa a kasuwa zai yi dropping down, zai sauka, zai sauka.
Malam, ai wani lokaci sai suke wannan an ba wa talaka ya saya da arha, sai ya je karya musu, wasu sake ɓoyewa, sai abin ya
A'a, ai talaka yanzu kan inda zai samu abinci ya sayar, to ai aiki ya same shi. Sannan sauran waɗannan matsalolin su kuma dama Allah ne zai saita mana su. Ina fata an fahimta. Idan ɗan adam yana da dabararsa, to shi kuma Allah ya hine ma dabara aiko. In ya tohe ma idan basira, ba magana ta kare ba. To saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya saita mana ƙasar nan. Allah ya kawo mana sauƙi. Matasa, mun gaya muku matsayar mu, kar ka fito zanga-zanga. In kuma ka fito aka kashe ka, an kashe banza, na rantsi da Allah. Domin ka mutu a cikin yi wa shugabanni tawaye. Mu shine matsayar mu kuma ita ce aqidar mu. Kar kowa ya fita. Ko ba wani abin da aka bamu. Iya abin gaskiyar kenan mun faɗa maka. In baka yadda ba oho, in ma ka yadda oho. Kawai shine ba abin da aka bamu, iya gaskiyar mu kenan, iya aqidar mu kenan, iya tunanin mu, iya ilimin mu kenan. Ba mu da wani abin da yafi wannan maganar. Iya kacinta kenan kawai, ka bi ta mu bi ta mu zauna lafiya gaba ɗaya. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya saita mana ƙasar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram. Ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka shirye mu, ka shirye malaman mu, ka shirye matasan mu, ka shirye ƴan matan mu, ka shirye zuriyar mu. Ya Allah, ka sawa ƴaƴan mu albarka, ka sawa matan mu albarka, ka sawa iyayen mu albarka, ka sawa rayuwar mu albarka, ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ka yaye mu daga matsala karamarta ko babbarta, wacce muka sani da wacce ba mu sani ba ya Allah, wanda take bin mu da wacce ba ta bin mu ya Allah, wanda muka hango da wanda ba mu hango ba ya Allah. Ya Allah, ka kare al'ummar wannan ƙasa da musulman wannan ƙasa daga wannan zanga-zanga ya Allah. Allah ka kare mu daga wannan zanga-zanga ya Allah. Idan cikin iliminka na kudura Allah ka kaddara wannan abin sai ya faru, Allah karkasa wannan abin ya tasiri a imaninmu. Allah karkasa ya tasiri akan dukiyoyinmu. Allah karkasa ya tasiri akan ainihin wato guraren ibadarmu. Allah karkasa ya tasiri a ofisoshinmu. Allah karkasa ya tasiri akan guraren sana'armu. Allah ka disashe hasken wannan abu na wannan zanga-zanga ya Allah. Allah ka disashe shi. Allah ka cire wannan irin tunanin a zukatan matasanmu ya Allah. Ya Allah, idan kuma ka kaddara wannan abun ba zai faru ba, to su shugabanni Allah ka ba su tunani da za su kawo mana sauƙi a wannan ƙasa ya Allah. Ka ba su tunani da za su kawo abu na ci gaba ya Allah. Ka agaza musu kuma akan wannan abu ya Allah. Ka sa hannu a cikin wannan al'amari ya Allah. Ka dafa mana ya Allah. Ka taimake mu ya Allah. Ka agaza mana ya Allah. Ka tallafa mana ya Allah. Allah ka zauna da mu a wannan ƙasa lafiya ya Allah. Idan kowa bai san ƙasar nan ta zauna lafiya, in kai kana so ta zauna lafiya za ta zauna. Allah ka so mana zaman lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka rubuta mana zaman lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka yaye mana damuwa ya Allah. Ka yaye mana matsala ya Allah. Ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.